بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا 15 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan 7, miladiya 2024. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi, wato Silsilatu Amalil Qulub, wanda muna cikin babin raja ko. Yau za mu yi magana akan ar-raja'u wa tawakkul ko. War-raja'u maqrunun bit tawakkuli. Yace shi raja, fata, wato haɗe take da dogaro ga Allah. Kuma in ba ku manta ba, can baya da muke karanta cikin Ulul Himma inda Rijalil Umma, an yi magana tawakkali ba zai samu ba sai ka haɗa abubuwa guda uku. Duk wanda yake so ya dogara ga Allah, idan bai samu waɗannan abubuwa guda ukun ba, to ba yadda za a yi dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala. Na farko shine sanin sunayen Allah da sifofin Allah. Idan mutum ya san Allah sosai game da sunayen shi da sifofinsa, duk sunan da aka faɗi za ka ga a aikace ne abun, kana ganin shi a fili. Idan aka ce Ar-Razzaq, Allah mai azurtawa, baka ganin yana azurtawa? Idan aka ce Al-Alim, Allah masani ne, baka ganin yana sanin komai? Idan aka ce Ar-Rahman, mai rahama ne, baka ganin rahama? Duka kana ganin su. Saboda haka sunan shi yayi daidai da abin da aka faɗi. Da an faɗi zaka ga sunan a aikace. Haka idan aka faɗi sifofin aikin shi, aikin ban mamaki, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sai ka ga abin da hankalinka bai tunani, amma ya aikata abin shi ba tare da ya anshi komai wurin wani ba. Kuma kaga wannan, a ce maka kuma daga cikin sifarsa shine yana sane da komi, yana ganin ko'ina, ya san komi, yana sifantuwa da abin da ya dace da shi. Wannan abubuwan kana ganin su a aikace. To da ka riƙa kiran shi kana tunani, ka san mai wannan sunayen, mai wannan sifofin, lallai ka san yana da abin da kake nema wurinsa, ai za ka saki jiki kai tsaye. To abu na biyu dama shine sai ka samu wannan ɗin, shine athiqatu, ka amince da shi, ka gamsu, ka gamsu da abin da ke hannunka da abin da ke hannun wani gaba ɗayansu. To in an kwatanta da abin da ke hannun Allah, ba komai ba ne. Misali, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya nuna mana yadda duniya take, sai ya ce kwatankwacin duniya da lahira kaman ka je teku ne ka tsoma yatsanka a cikin tekun nan. Wanda ka ɗauko shine duniya, wanda ka baro shine lahira. Yanzu akwai nisba? Yanzu zaka kwatanta teku da abin da ka ɗebo a yatsa da wanda ka baro, akwai wani kwatanci? Ko kofi ce yanzu cike da ruwa, ka dangwala yatsanka ka ciro, aka je ka kwatanta da wanda ka baro da wanda Malam Abubakar ya jiki. Allah ya sa Allah ba sa tahuru insha Allah. Allah ya sa ya zama kafara. Malam Sani ma fa ba shi da lafiya gaskiya, ya kai kwance, je sai da aka kai shi gida. Muna fata waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, Allah ya ƙara musu. Akwai mata iyalin Malam Abubakar ma an ce ba su jin daɗi ko? To sauka to Allah ya sa albarka. To duka dai waɗanda ba su da lafiya Allah ya abin wata rana sai a riƙa shafa'a. Muna fata Allah ya ba su lafiya, ya sa zama masu kafara gaba ɗaya. Idan ka tashi auna wannan abun, sai ka auna yanzu ko kofi ce cike da ruwa, ka dangwala yatsanka, wanda ka ɗauko a yatsa da wanda ka bari a kofin nan, ai kaga kwatankwacin akwai nisa. To balle duniya gaba ɗaya, a ce ma duk wani abu da yake takaman ya samu wani abu, duk matsayinsa, komin kuɗinsa, komin arzikinsa, idan aka kwatanta abin da yake da shi cikin dangwalan yatsan nan ce ya samu.
Sauran na wurin Allah. To daga nan in ka zo ba za ka ji kawai gari ka koma can wurin maka ga kafi amincewa da ka zo cikin dangwalen yatsan nan wanda kowa cikin dangwalen yatsan nan ya samu. To ga inda tekun take, ba za ka ƙyale mai dangwalen yatsa ka koma can wurin ba. Kuna fahimta abin? To rashin gane wannan shi zai sa haka ji ka ƙwallafa ranka a wani, kana tunanin kamar ma in bai ma ba mutuwa za ka yi, amma fa cikin dangwalen yatsa yake da shi, nan ne aka ballan mai. Yanzu kalli yawan mutanen duniyan nan, duk a cikin dangwalen yatsa fa aka gutsuran ma kowa. To ya za ka je ka rungumi wannan ka riƙe da ƙarfi wanda cikin dangwalen yatsa ya samu, kuma ga inda tekun take can ka batta? In mutum ya gane abin. To shine athiqa, shine abu na biyu. Abu na uku shine kai ka san kanka a matsayinka na bawa, shi kuma ka san shi a matsayin shi na rabbu. Ka san kai bawa ne, baka da komi, baka da mallaka komi. Abinda kaga ka samun nan ma baka akai a matsayin kayan aro. Da an aisha wani abu cikin abin da aka baka nan, yanzu zaka rasa inda zaka sa kanka. Kwatanta a riƙe iska daga safiya zuwa yamma, a riƙe iska, kaga ina zaka kai. Kuma komin kuɗinka, komin arzikinka, komin mulkinka, idan aka riƙe iskan nan daga safiya zuwa yamma, kuna ganin za a tagayyara ko akwai wanda zai iya yi dabara ya kai hajjibi na in aka riƙe iskan nan? Na a ce yau a riƙe iska sannan kai dabara. Jiya muna hira da wasu dattijai. Kun san ranar nan mun yi magana nan, nake cewa irin yadda yaran nan suke ma mutane, irin ta'addancin da suke ma mutane, wato abubuwan sun wuce wuri. Sai nake cewa amma har da tsoro kuma na mutane, yadda suna ganin mutum yana ta yin abu. A ce maka yau yaro a cikin unguwa ya samu dama yana shiga mota yana tukawa, wai har ya ma kanshi suna, wai shi ba a wuce shi, duk wanda ya wuce shi da mota ya bi shi ya burme shi da wuka, har wai sai ya burma mutum 10, mutane ba su tauki wani mataki ba unguwan nan suna gani. Sai dai kawai yanzu su riƙa ba da labari, wai ai ran nan dama can ya burme wani, yanzu ya yanke yaro ya burme mai hanji. Dokta ya ce nan in ka je ka gani hanjin shi an gutsutsure, yanzu an sa roba cike da abun nan haka, kusan gaba ɗaya an gama da hanjin gaba ɗaya, ya bubburme shi. Yana na asibiti an ciccire hanjin an sa mai na roba yanzu. Kuma wai mutane suna ta ba da labari, ai wannan ba shine na farko ba. To me kuka yi? Sadda yayi mana ɗaya, yayi mana biyu, yayi mana uku, har wajen mutum 10. Wai shi ba a wuce shi a mota. Yana tuka mota duk wanda ya wuce shi kawai sai ya bi shi burme shi da wuka. Kuma al'umma su ta ba da labari. Yaron da ya je aka ce ya je ya kashe maman yaron nan, yaron fa shi wanda aka kada ya kai wurin maman shi fa wajen shekara 22 aka ce ke da ita. Amma wani yaro ya zo shi kuma ya kada shi ya kai shi har inda maman shi take, ya bubburme ta da wuka, kuma mu ji shi yaron abin da ya yi ba. Ka ji ba? Kuna ji ko? Wai yana zaune a falo, dan shekara 22, wani yaro ya zo shi kadai ya shiga cikin gidansu ya ce zo ka kai ni wurin mamanka da wuka, ya je ya shiga ɗaki, shi ya zo ya zauna a falo, ya shiga ya bubburme maman har lahira, shi bai komi ba. Wani irin abu ne wannan? Yanzu da ya zo na falon nan bai iya ɗauko taɓarya, kuma bai iya yin ihu mutane su ji su taho. Na? Ba sa zuwa haka, wane ne ba sa zuwa haka kawai, haka kawai a yina. Duk wannan duk ƙarya ne, tsoro ne kawai ya sa mana wannan. Ba sa zuwa haka kawai a yina, ba sa zuwa haka kawai. Da me ya zo? Ya zama aljani? Bai gan shi ba ne? Malam Abubakar bai gan shi ba? Zama ya zo zauna a falo, shi yaron nan ya wuce da wuka ya je bubburma maman shi, an so waya ya fita da ita kawai saboda waya.
Ba ɗaukar ƙaramin yarinya ya fita waje kuma yana ta ihu an kashe mama ba ya lokacin ya yi.
To kun ji ko? Shi faɗan layin su ne, a layin su aka yi abin. Da aka kashe maman ya ɗauki ƙaramar yarinya ya fito yana ihu an kashe maman su, an kashe, bai bi komai ba fa. Amma wani irin mutane muka zama? Wallahi ko kajin nan na agric yau suka lalace irin mutu lalace ta kai lalace. Sai na yi magana nan nake cewa, na ce ai an ce mutanen unguwa suna cewa wai mutum ya sha wani abu ko wuka ba ta kama shi Ko menene ba ta kama shi? Ai su mutanen da sun san abin da ke kama mutum in wuta ba kama shi ba, marmara ba ta kama shi. Sai Malam Bashir ya ce sannan kuma ruwa baya kama, a nutsar da shi a ruwa mana a gani, a samu ruwa a nutsar da shi mu gani ba ta kama shi, leda ba ta kama shi, a sa leda a zarge mai wuya a cikin leda mu gani in ba iska, iska ana mai magani. Ba ma wannan ba, kawai a ɗaure kan a leda a zarge leda a bar shi zuwa awa ɗaya mu gani in ba iska akwai maganin shan iska. Shine mahallin shahid da yasa ne magana. A zarge wuyan a leda mu gani ai awa ɗaya ba iska a wurin mu gani iska akwai maganin iska wanda in mutum bai shaƙai ba zai mai su dabaru iska. Kuma dukkan mutanenmu sun san wannan, amma sai kawai sai su ce sai a wannan ba. Wallahi tsoro kanshi yana daga cikin illar da ta haifar mana da duk masifun nan. Tsoro na masifa da muka zo muna da shi yanzu shine babban ummul khaba'is da yasa aka yi mana cin kashi. To an gane ba mu iya komi. Yaro ya zo cikin masallaci a nan fa, yaro ya zo da azumi, suka so su dalilin tsoro aka yada propaganda, bana ba za a yi sallan ashan ba, ba za a yi sallan wane ne ba, saboda ƴan wane ne sun ce an aiko. Mugu shine zai aiko maka da takarda ya ce gani nan zuwa yau. Bayan aiko da takarda cewa duk wanda suka yi sallah za a zo masallaci a kwashe su. Saboda haka aka yi ta sanarwa masallaci kada kowa ma ya fito sallah for security reasons. Security ƙarya, wahami. Da muka zo nan muka ce za mu yi sallah har muka gama, Allah bai kawo komai ba. Kuma ni dan zo cewa ne menene suke zuwa da shi in an zo masu zuwa, aka ce da gora da gariyo. Na ce aje kawo mu ma a sau a zo a tsaya nan. Wallahi ja so su gora da duk wanda ya zo ya buga gate ɗin nan, idan aka ce wane ne, in ya ce sunan shi, ya faɗi sunan shi, ya ce aka ce me ka zo, ya ce sallah, sai a leƙa gani an gamsu a buɗe, in ba a gamsu ba yana buɗe a rafka mai gora. Ni na ce ana buɗe goron na ƙofar naka gaba a gamu da shi ba, amma ke shi da gora, wa ya kawo shi? Mu tafi duk inda za a yi shari'a a lokacin, wa ya ce ya zo? To ba wanda ya zo. Amma sai gashi mu muna sallah a nan, yaro ya je can wurin suka hana a yi sallan. Sannan aka zo liman yana magana da asuba yana cewa yanzu jama'a ƴaƴanmu su hana mu sallah, su hana mu kaza. Wani yaron ya zo ya tsaya ƙofar masallaci ya ce in ka ci gaba da magana yanzu zan sa a zo a ɗauko ka a cikin masallacin nan in jima. Kuma ana zaune ma mu suka yi shiru. Yaron ne ya gama magana, shi ɗaya fa ya zo. Ko lokacin shi da wasu suka zo, wanda ya zo shi ɗaya shi ma a mai aikin shi ɗaya mana a gani. To gobe kuma wani ma ya zo su ga a gane haka. Amma tsoro ya riga ya samu. Wannan shine abin Allahumma inni a'udhu bika minal jubni, hadha tamamul jubni. Ba da za a ce musulmi kawai zama shi bai iya motsa komi. Akwai abin da yafi karfinka, akwai abin da bai fi karfinka ba, kawai sai tsoron banza. Shi ya ja ma, shi ya ja. Wani abu aka yi da kai, in kai da gaske sai ga kai ma ka ci nasara. Nan na baku labarin alaran ma ya je ATM, kawai wani ya zo kawai ya fisge ATM ɗin nan, ya ka fisge ma, suka yi ta gumurzu, aka yi ta kokowa, ya gugurje gwiwa, an yi koko, amma ya ƙwace abin shi. Kuma daga nan aka ce daga nan aka daina yi a wurin. Dalilin an ga wani zai iya yi da gaske ba zai ba da ba, da aka yi gumurzu ya ƙwace abin shi kuma ba a ɗaukan mai kuɗi ba. Kuma sannan daga nan yanzu masu yi a wurin sai suka daina, saboda sun ga sun cafki wani bai saki ba, bai ba da ba. Zai sa kuɗi kawai shi yana tsaye, da ya ga an sa nambobin, ya ga an sa namba, to shikenan yanzu bari ya murƙushe shi ya ƙwace ATM ɗin. Shi kuma ya nuna ba zai yiwu ba. Aka yi gumurzu ya ƙwace abin shi da ƙarfin tsiya, ya anshi abin shi. Allah ya taimake shi, zamu ce taimakon Allah tabaraka wa ta'ala, ya ƙwace. Amma dalilin da suka ga an yi haka nan sai aka daina yi a wurin kuma. Ana samun wanda ba zai yarda ba. Amma tsoro ba daidai ba ne ko ina, ko inda zaka iya, akwai inda abu ba yadda zaka yi da shi tamaman bi tamamin, an san ba yadda zaka yi. Amma akwai abin da zaka iya yin wani motsi a ga ka tabuka, ko da an ma illa dai ka tabuka akan wannan aka yi ma illa. A yanzu wannan yaron in wani ne sai dai a tadda gawa biyu. Ba zai yiwu wanda ya kashe maman shi ne ya fita daga cikin gidan nan ba, shi kuma yana cikin gida shi ma bai mai komai ba. Ko ya za a yi sai dai yadda za a yi din ya zama an yi jina-jina, kare bini jini bini, tunda shi ya shiryo misali, shi kuma bai sani ba. Amma ba ya ji abin da ya ma maman ba, sadda ake taka mata wuka ma za ta ihu ba ita, kuma shi yana zaune a falo. Ku duba irin wannan masifa. Shi fa shi ya kai shi har cikin gidan, har inda uwar maman take fa shi ya kai shi, kuma shi ya dawo falo ya zauna, ya baro shi a cikin na bubbuna maman shi da wuka. Kuma ɗan shekara 22, jariri ne shi, mama yake sha.
Wannan kuma sun shirya ne.
Wannan kuma ba za mu shiga wannan wurin ba. Ba za mu shiga wannan ba, ba mu iya sani kuma wannan ba mu sani ba. Amrun mumkin kuma. Ban ji ba. To shine.
Malam ya da wani shekara kuma ni kin iya magana in ban san mutum ko magana ba ya ke magana.
To ka gani ko?
Idan ya ce zai shiga gidansu za su riga shi a guje da su gidan su ga wani zai zo mana.
To ka gani ko? Eh. Sahi haka yake ai, haka suka taso ai. Suna ganin ba suka ce kai sai su zo ga wani ya shigo mana gida. Ba mu san shi ba. Amma sai kawai ya shiru, shi ɗan shekara 22 ya ɗauki mutum ya kai har ɗaki uwar ɗaka wurin mahaifiyarsa, ya ɓuɓɓurme ta da wuƙa, shi ya dawo falo ya zauna. Fihi ma fihi. Allah ya sauƙaƙe. Allah dai kuma ya ba mu mafita. Ya kawai saboda ya anshi waya. To ku yanzu musamman mata kun ji jiya na maimaita muku maganan nan mirara wa tikrar nan ta zama muku izna. Yanzu dai da rana ko yaushe ne ku riƙa rufe ɗakin ku, domin mu ba wawancin ma da ya kai Hausa Fulani wawanci wani lokaci wasu mu. Wai a yi gida da ƙofa da kowace ta gidan da ƙofa ta ɗakunan da ƙofa, amma wai da rana wai kowace ƙofa wai sai su buɗe ta buɗe. Ta gidan su sa dutse su tare a buɗe. To me yasa aka sa ƙofar? Ko ba haka muke yi ba? Ita ta farko ta gidan ma sai su sa dutse su tare ta su bar ta buɗe. Kowa ya zo ya shigo. Idan aka shigo cikin gidan kuma ta ɗakin ta kuma shi ma sai ita ma sai ta buɗe ta kawai ta buɗe ta ta ɗage labulen, ko kuma ta sa ta saki labule kaɗai ta bar ƙofar buɗe. Ta zaune haka nan. Duk wanda ya zo kai ƙofar gida buɗe kuma cikin ta cikin gidan ma buɗe. Wallahi wata har ta bayi buɗe take barinta. Sai in tana ciki. In ba ta ciki ta gidan buɗe, ta ɗakin buɗe, ta bayin buɗe, ta kicin ma buɗe. Na haka in ta kicin aka biyo ƙofa buɗe, in ta ina ma aka biyo duk ƙofa buɗe. To an wuce wannan lokacin yanzu. Sau haka in kin ce da zafi to ku nemi maganin zafi. Kuma da wani zafin gara wani zafin ai. Tunda abin ya kai ga haka, saboda waya yanzu matasa za su iya shiga cikin gida. Da shiga suke yi su lallaba su faki ido su yi sata, ba wai su shiga su bubburma mutum da wuƙa ba. To yanzu da wuƙa suke shiga ma su shiga su rihe gidan su bubburma mutum a cikin gida, su ɗauki wuƙan, su ɗauki wayan. To sai kusan kuma sai a canza mataki. Ko mutum zai ci gaba da wannan wawancin to ya ji a jikin shi.
Wani gida ne da suka shiga ɗakin na ko kwanta ne mun fara bayan ɗaki yana bayi sai da dalilin ya fito shi ɗan da biyu ne fito Wallahi ma ba ya bayan kuɗin ba kuɗi a ɗakin biyu ne.
To ka ji ko? Allah ya kyauta. To ni da na ji ma wani shi ya daɗe ma asilin. A nan fa aka zo wani kwana 3 fa ya asilin wai. Saboda yawan mutane ta'addanci. Cikin silin fa ya kwana 3. Na? Za ku sha, za ku, abin ma aikace ne ga sun nan, ga su suka zo masu abin nan ne suka zo a lokacin aka ce ga wani gida an je an tarar wani yaron ya ɓoye a cikin silin ya yi kwana 3 saboda yana so ya masu ta'addanci. To shine kuma wannan ya ce yanzu shi kuma ya ɓoye cikin self content ne, ya je ɓoye cikin bambu, ya ɓoye cikin wannan abin sai da ƙarfe 2 na dare ya tashi ya shiga man mutane. Ka ji ko? Ka ji baba, wai aka yi ta kokowa da shi yana so ya cire TV. Kokowa fa da yan gidan. Kai kuma ka zauna nan an ce maka kawai saboda kai sun ce maka kakka aje komi, kai baka da ko maburgi baka da shi. In baka wani kana da gora ka mai kyau, ka sakan mai gora, ba zai ji ba? Kuma shi in ya riƙe wuka kai kana riƙe da gora, ka tsaya har ya ƙara so kanka ba kai bugu ba ko guda ɗaya har ya iso kanka da wuka. Kana riƙe da gora kana ja baya, kana aiki. Ko da yake aikin ma ba mu iya ba, na goron ma ba mu iya ba. Ko kuma mutum ya yadda gore ma ya ci ya ban mai. To mai tsoro, abin da da ya zo kai bugu zai kai iska ya faɗi ya yadda gore shi kuma ya ɗauka. Allah dai sauƙaƙe, Allah ka ba mu mafita, Allah kada ka jarabe mu da wannan musiba. Tunda tsoron mu ya kai tsoro ba mu iya komi. Allah ya sauƙaƙe, sauƙaƙe. Tawakkali ga Allah tabaraka wa ta'ala kamar yadda nace yana ɗauke da waɗannan abubuwa guda uku, la budda minha. Na farko, ka san Allah da sunayensa da sifofinsa. Na biyu, ka amince da shi, ka gamsu da shi.
Na uku, ka san matsayinka na kai bawa ne, kai na ƙasashe ne, baka da komi, komi da aka sa baka kayan aro aka baka. Shi ko Rabbu shine mamallakin dukkan komi, da kai da komin duka nashi ne gaba ɗaya. Saboda haka duk abin da ya baka, ya baka kayan aro ne. In ya ga dama yanzu yanzu sai raba ka da shi. To in kana da wannan tunanin game da shi guda uku, shi zai baka dama kai fata kuma ka dogara ga shi, baka jin komi. Shine abin da yasa aka kawo wannan dalilin. Ya fito ko? Shine aka ce warraja'u maqarunun bitawakkuli. Ita fata, kafin kai fata, liƙe take da dogaro. Fa innal mutawakkila yatlubu ma rajahu min husulil manfa'ati wa daf'il madarrati. Shi mai dogaro ga Allah ai yana neman abin da yake fata ne na samun abin da zai masa amfani ko ya tunkuɗe masa abin da zai cuce shi. Wa tawakkulu la yajuzu illa ala Allah. Dogaro ko baya halatta mu yi dogaro irin wannan na sakankancewa sai ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Ga Allah ne kadai masu dogaro ya cancanta su dogara, kasu dogara ga kowa. Suratu Ibrahim aya ta 12. Wa man tawakkala ala ghairi Allah wa rajahu, duk wanda ya dogara ga wani Allah kuma ya fatan wani abu wanda ba a fata shi sai a wurin Allah, ya nema a wurin wani, khuzila min jihati hi wa hurima in lam yakun fid dunya fa fil akhirah. To kuwa mutum zai tozarta, za a ƙyale shi ta wannan ɓangaren, ta wannan abun da yayi, wa hurima, kuma sannan a haramta masa wannan abun, in lam yakun fid dunya, in ba a nan duniya ba to zai samu a lahira, an hana shi. Hina yuqalu kama fil hadith, lokacin da za a ce masa in an je can, idhabu ila alladhina kuntum tura'una fid dunya fanzuru hal tajiduna indahum jazaa. Idan wani ya dogara ga wani har yayi aiki saboda wani, yayi wani aiki dan wasu su gani, ba dan yana tunanin ya samu wani abu a wurin su ba ne, to idan aka je lahira sai a ce masu ku taru, sai a tara su a ce ku tafi wajen waɗanda kuka yi aiki dan su gani, ku je ku ga ko suna da wani abu da za su biya ku da shi. Kaga ko babu komi, su ma ta kansu suke yi. Mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya, kwatankwacin waɗanda suka riki wani Allah suka ɗauke su su ne masoyansu, suna jibinta al'amuransu zuwa gare su. Kamathalil ankabuti ittakhadhat baitan, kaman kwatankwacin gizo-gizo ne wanda ta riki gidanta ta yi gida. Wa inna awhanal buyuti labaitul ankabut, mafi munin gida ko shine gidan gizo-gizo. Gidan gizo-gizo ba shi da amfani, saboda bai maganin ruwa, bai maganin sanyi, bai maganin zafi, bai maganin komi. Idan kuma aka sa tsintsiya ma a yaye shi yanzu yanzu. Kuma gizo-gizo shine dabba da tafi kowace dabba hassada da mugunta da rashin sanin ya kamata. Gizo-gizo halittarsa, in aka kwatanta mutum da halin gizo-gizo, wannan hali bai yi ba. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala shine yake ba da misalin mafificin misali. An ce ita ce dabba da tafi kowace dabba rashin sanin ya kamata, domin ita idan aka ce matan ta samu kwai sai ta kashe mijin. Idan ya kasance ita kuma matan ta haiho, sai 'ya'yan su kashe ta. Idan su kuma aka haiho su da yawa, su kuma sai su ta kashe juna, su ta kashe juna, su ta kashe juna. To sauran da suka rage ba za su kai 1 bisa 10 waɗanda aka haifa ba. Sannan kuma su daga nan kowa ya kama gaban shi, gidan shi ya zauna shi kaɗai, ba sa taimakon juna su. Saboda haka mai halin gizo-gizo mummunan hali ne. To shine yake da mummunan abun nan ba. To sannan kuma ya saka wannan gidan, ya yi himma sosai ya saka gidan shi a lokacin dan shi bai san taimako ba. To yanzu gizagizai sun yawa, bai san shi ya taimaki wani ba, amma kuma gidan ma shi bai mai maganin komai, shi ma ya shiga ciki, in an yi ruwa ya jike, in an yi sanyi ya ji, in an yi zafi, komai gidan bai mai amfani ba. Ya yi himma wajen ya ce bari ya ci gashin kanshi, kuma gashin an gasa bai ci, mushe ne, bai ma ciwu ba shi ma wurin shi. Sai gizo-gizo. Saboda haka sai aka kwatanta mana misalin su, kwatankwacin wanda suka yi bautan wani Allah tabaraka wa ta'ala ba su da bambanci da gizo-gizo, mugaye, ƴaƴan ƙabilu. Mafi yawanci yanzu mutane ƴaƴan ƙabilu ne, ba ƴaƴan Habilu ba. Mugaye ne, ba su jin kira, ba su jin magana. Duk abin da ake faɗi, wallahi duk ihun da mutane suke yi a nan, jahilan mutanen nan wanda ba su san Allah ba, ba su san manzon Allah ba, ba sa jin wannan kiran, ba sa jin komi, domin zuciyarsu ta riga ta ƙeƙashe. Allah ya sauƙaƙe. Yanzu yanzu nan fa da na shiga nan, muna kafin in fito ake bani labari a nan garin wani abu ya faru. Malam, abun nan dole hankalinka ya tashi ma kai shiru, ka rasa ma inda zaka sa kanka. Aka ce a wata makaranta ta Islamiyya, malam, wasu yara suka zo Islamiyya.
Ashe ma dan saboda jarabawa suka zo. Ina ba dan jarabawa ba da ba sun ma daina zuwa. Amma saboda ana jarabawa suka zo, malamin ya gansu, ya ga yadda suka canza, ya ga yadda suke cikin damuwa. Ya tambayi guda ɗaya, ya ce lafiya na ganki haka? Ta ce gaskiya ba su ci komai ba, ta ci komai ba ne, ba ta karya ba, ba ta ci komai ba, ta ci abinci ba. Tausayi ya kama shi, ya ɗauko ₦100 ya bata. Ya ce je ki na makarantar boko ko? To mu tafi a haka. Makarantar boko. Ya ganta kawai za a yi jarabawa, ita ta zo, don ma jarabawa suka zo. Ya ga bata ci abinci ba. Ta ce bai bata ci komai ba ne, bata karya ba. Tausayi ya kama shi, ya ɗauki ₦100 ya bata, ya ce ta ci wani abu. Ashe tana da ƙanwa, ta tuna ita ma bata ci ba, sai ta je ta ɗauko ta, ita ma ta nemo ta, ta je ta raba naira 50 50, ita da ƙanwai suka sai wani abu. Suna sayan wani abun nan, yarinya nan da ta ci, tunda ciki ya daɗe ba komi, ciki kawai ya murɗa, sai ta fara aman jini. Aka zo kafin a ce kwabo, yarinyar nan kawai ta mutu. Alaman mutuwa, malaman makaranta suka ga yarinya ta rikice, tana suka ɗauke ta dai suka tafi asibiti. A haka nan dai a yi ƙoƙari, aka yi ƙoƙari, Allah bai sa za ta rayu ba, ta mutu. Da aka kira baban ya zo, sai ya ce to shi inda ba dan ma Allah ya sa jarabawa ba, dama da ba za su zo ba, saboda su yau wajen kwana 7, kwana nawa su ba su ɗora komi ba, ba su ci komi ba ne. Yaran su bakwai ne kuma yake da su, to amma ba su ci komi ba, saboda jarabawa ne ya sa yanzu ya bari ya ce su ɗan zo. Ashe ba zai yi ba. Mutum ba na ji wani ba ma shi ma a wata jiha da ya kwana 3 bai ci ba, in ya tashi fita sai ya ce ma iyalin, to matar shi ta ce mai, to mu dai yanzu abun nan, kai dai yanzu ka fita wurin aikin naka, in ka je abun da ka samu kawai kai in ka samu ka dan karya, mu kuma bari mu san dabarar da za mu yi, mu ma ni da yara mu samu ma. Sai ya tafi. Da ya tafi ran nan kawai ya tafi bai karya mu, kwana 3 yana fita baya samu. Ran nan da ya je ya samu naira 50, ya samu abun nan, sai ya je ya ci bashin biredi, ya hada da zobo na naira, ga zobo ya samu ya hada da biredin da ya ci bashi, ya ranci biredi wajen mai biredi, ya ci bashin biredi, sai ya sai zobo da naira 50 ya hada, yana hada su kau malam abu ya burkuce. Sai asibiti. Kafin a kai asibitin nan, shi kawai abin da yake magana yana cewa to shi bai sani ba ko su iyalin ma sun samu wani abu sun samu. Kafin a kai asibitin nan ya mutu. Kauna ka ga halin da mutane suka kai ciki. Kuma wasu na nan da wadata suna ta ɗauka kuɗin nan suna ɓata a banza. Mutum sai ya zo kawai wai tura za su buga ƙwallo, ba su san shi ba, shi ma bai san su ba, sai dai ya gan su kawai a cikin abun nan ba, amma ya tashi ya kashe kuɗin jirgin sama, ya kashe ma wasu ma, da kuɗin hotel ɗin shi, da kuɗin hotel ɗin wasu, da kuɗin abin da za su ci su dawo, da kuɗin da zai tsaraba, da kuɗin da in ya je can ma zai ma waɗanda yake so kyauta. ‘Yan ƙwallon nan, a yayin da wasu na nan suna mutuwa ba su da abin da za su ci kwata-kwata. Wace irin al'umma ce wannan? To, saboda haka wannan abubuwa ilallahil mushtaka. Na haka wani abu yana da tada hankali matuƙa, ba ƙaramin abu ba ne. A aikace fa a nan garin ne fa, wannan na wannan yarinya a nan garin ne fa. Ta. Kuma ba nan aka yi ta nuna mana hoton yaro ba da ya zo ya yi kwana nawa bai ci abinci ba, muka gani ya je wani gida ya ce iya yunwa, ya ce kwanan shi kaza bai ci abinci ba, ta ce tsaya nan yaro, yau kam in Allah da mu ma mun samu. Da aka jira a gama a sauke tukunya a sama, aka gama tukunya aka zo ana cewa yaro to tashi kawo kwanan ka, ta ji shiru, ta je kawai ta juya ta ga yaro ya mutu. Ba duk mun ji wannan labarin ba? To sannan wasu sai su ɗauki kuɗi kawai su je su ɓata. Ko da ka ce kuɗin nan ba na gwamnatin ba ne, ba naka ba ne, ku duba lokacin da muke ba da kisan Dirwas, da fa tsanani ya kai tsanani aka tafi wajen masu shugabancin nan, aka rasa wanda zai masu magana, ya ce shi yaro, aka ce ga yaro nan amma akwai hikima, ya je masu magana. Da aka je gaban su, ya ce ya ce mun zo ne mu gaya muku mutane sun shiga cikin tsanani, har ya kai ga mutane na mutuwa saboda yunwa da san masifa, komi abu ya lalace. Shine muka zo mu gaya muku wannan dukiya idan ta Allah ce ya ba ku amana, to ku san ma bayin Allah dukiyar nan domin suna mutuwa, su ma su ji daɗi saboda suna ta mutuwa. Allah ya ba ku dukiyar nan, in bayan Allah da ku ta Allah ce ku san masu su ma bayan Allah ne suna mutuwa. Idan kuma dukiyar nan ta ku ce kun gada, gadon gado ne, ya ce to ku yi masu sadaka.
Allah sai biya kula da sadaka. Kuma waɗanda kuke riƙe da dukiyoyin nan yanzu, idan haka ne, in kun san ta Allah ce, to ku san ma bayan Allah dan suna mutuwa. Idan kun san taku ce, kun gada gadan gado, to ku yi masu sadaka. Wallahu yajzil mutasaddiqin. Allah zai saka ma masu yin sadaka. Saboda haka ku nemi lada wurin sadaka da kuka yi wurin Allah, sai Allah ya biya ku lada. Ku taimake su, ku ba su sadaka. Idan taku ce dukiyan, kun gada gadan gado ne, to ku taimake su, ku ba su sadaka, sai Allah ya ba ku ladar sadaka. Iya nan za mu tsaya. Idhabu, saboda haka waɗannan haka za a ce masu. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu, kamar gidan wannan ba. Wa inna awhanal buyuti la baitul ankabut, mafi munin gida shi da gidan gizo-gizo. Law kanu ya'lamun, inda mutane sun sani. Al ankabut, aya ta 41. Wattakhadhu min dunillahi alihatan, mutane sun riki wani Allah ya zama shine abun bautar su, suka yi ta bauta masu, liyakunu lahum izza, saboda su samu wata ɗaukaka ko su samu wani matsayi. Kalla, Allah ya ce a'aha, ina, ba zai yi ba. Sayakfuruna bi ibadatihim, idan aka haɗu da su za su yi tawaye, su ce su ba su ce a bauta masu ba. Wa yakununa alaihim didda, za su zama kishiyoyin su, sai masu mamu yadda da ku ba, sam, ba wani abin da ya haɗa mu da ku sai dai gaba, sai faɗa. Suratu Maryam, aya ta 81 zuwa 82. Wa man amila li ghairi Allah, dan haka duk wanda ya aiki ba dan Allah ba, raja'a an yantafi bima amila lahu, saboda fatan ya amfana da abin da ya aikin saboda shi, kanat safaqatuhu khasira, wannan zai zama cinikin da yayi tababben asara ne, asara ne kawai, ba riba ba uwar kuɗi. Qala ta'ala, wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, amaluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu az-zama'anu ma'a hatta idza ja'ahu ay lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Kwatankwacin waɗanda suka kafirta, a'maluhum kasarabin biqi'a, kwatankwacin su zai zama, aikin su zai zama kaman ƙawalwalniya ce, ana ce mashi mirage da turanci, irin wannan kaman ƙawalwalniya, in kana tafiya kaga wani kaman ruwa a can gaban ka bisa titi. To kwatankwacin aikin su kamar haka ne, zaka ɗauka ruwa ne, sai ka zo wurin sai ga ashe fako ne kawai. Ya sabuhu zam'anu ma'an, mutum yana ɗaukan cewa ruwa ne, sai ya je kawai sai ya gan shi kawai, ya gan shi fako ne. Hatta idza ja'ahu, har lokacin da zai zo, lam yajidhu shay'an, sai ya ga ba komai ba ne, wajada Allah indahu, sai ya riski Allah wurin, a cafke shi, wa wafahu hisabahu, a cika masa sakamakon saran nan. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaugawan hisabi ne. Masalul ladina kafaru bi rabbihim, kwatankwacin waɗanda suka kafirta ma ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, suka yi tawaye, amaluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif, kwatankwacin ayyukansu kaman toka ce ranan da iska ya tsanani ya kaɗa ta a cikin yini mai tsanani, kuma iska ya kaɗa wannan tokan nan, to za ka ga ko tokan nan ta balbalce gaba ɗaya, ba ka gane ta. Musamman in aka ce maka tokar, wato karmamin gero, idan aka ce maka an yi iska, in iska ya kwashe ta har wurin ma sai ya ɓace ma, inda aka ƙona shi ma sai ya ɓace. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, ba su samun komi akan abin da suka aikata, ba wani abu da za su samu. Suratu Ibrahim. Aka ƙara cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin, haka za mu gabatar da abin da suka aikata na kowane irin aiki, wa ja'alnahu haba'an manthura, za mu sanya shi ya zama kaman ƙura wadda aka sheƙe ba amfani. Al-Furqan. Wa kullu amalin batilun ay illa ma urida bihi wajha Allah, ya ce kowane aiki lalatacce ne, illa ma urida bihi wajhullah, sai wanda aka yi nufin dan yadda Allah aka yi shi. Duk aikin da ba dan yadda Allah aka yi shi ba zai zama a banza. Wa man amila li ghairi Allah wa rajahu ay batala sa'yuhu, wanda duk yayi aiki ba dan Allah ba kuma yayi fatan ya samu wani abu, to wannan aiki nashi batala sa'yuhu, aikin sa ya lalace gaba ɗaya. Anwa'ur raja min haythu raji, bambancin ko kala kalan fata a ɓangaren shi mai fatan, kaloli wanda za a iya cewa wannan raja ne, nau'i ne na raja a ɓangaren shi mai yin fatan. Arraji yakunu rajiyan taratan bi amalin ya'maluhu liman yarjuhu, shi mai fata yakan kasance yayi fata ne wani lokaci ta dalilin wani aiki da ya aikata ga wanda yake fatan samun abun wurinsa. Wa taratan bi itimadi qalbihi alaihi waltija'ihi ilaihi wa su'alihi, wani lokaci kuma A lokacin da zuciyar shi ta jingina ne, ta karkata cewa lalle wanda zai nema wurin shi nan ko bai aiki ba, ya san shi mai yi ne, mai badawa ne. Saboda haka sai ya laɓe wurinsa yana nema ta hanyar ya roƙe shi, wa atimadi qalbihi alaihi, zuciyar shi ta jingina, waltijaihi ilaihi, kuma ya jingina gare shi, wasu alihi. Wa zaka nau'un min al-ibada, kaga wannan nau'i ne na ibada, domin ba dan ma abin nan ba ne, yana tunani kawai zuciyar shi ce ta sa mai a ransa cewa ya san mai shi ne. Wa hadha nau'in min al-isti'anati, wannan wani nau'i ne shi ma na neman taimako. Fa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fa idan ko fa idza ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, daga nan sai ya koma a matsayin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta mawa, kai kaɗai muke neman taimako daga wurinka. Ya fito ko? To ina ganin wataƙila mu bashi haka nan ko, saboda littafin biyu ne, kada mu fada cikin nan ko mu dan ɗauka kaɗan, a bashi haka ko. Arraja fil kitabi wa sunna, in qaddara Allahu lana al-baqa nuwasil. Na sai khairul ayyam inda rabbil anam. Hukumu iqamatil hilaqi yawm al-jum'ati. Menene hukuncin ayi wasu halƙoƙi saboda ayi karatu ko saboda wani abu? Kai abun naka ba ya ɗauke. Kai kuma kai kake sa kai wannan littafin da kake sa shi ke burkuta abun. Ta halka abun nan ba ana zama ranar juma'a, shin ya halatta a zo a yi halka halka ranar juma'a don a riƙa yin karatu ko a riƙa yin wasu abubuwa irin na ilmi a ranar juma'a? Min aqrabi ta'ati ila Allah ta'ala at-tadhakuru fihi azza wa jalla. Daga cikin mafi girman da'o'i da za a yi na biyayya ga Allah shine a riƙa yin abin da za a riƙa tuna Allah tabaraka wa ta'ala, ana yin ambaton Allah, ana azkar. Wa inna man dhakara Allah ta'ala fi nafsihi, wanda duk yake ambaton Allah yana tunawa da shi a cikin ran shi, zakarahu Allah ta'ala fi nafsihi, to shi ma Allah ya ce zai ambace shi a cikin zatinsa subhanahu wa ta'ala. Wa man zakara Allah ta'ala fi jam'in minan nas, wanda ya ambaci Allah a cikin taron mutane yana ambaton Allah, zakarahu Allah ta'ala fi jam'in khairun min, to Allah sai ambace shi a cikin wani jam'i khairin minhu, wanda ya fi nashi alkhairi. To nan mu dan zo ƙasa. Misdaqan liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam fima yarwihi an rabbih azza wa jal, wannan saboda gasganta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin abin da ya ruwaito. Man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, duk wanda ya ambace ni a cikin ransa, ni ma zan ambace shi a cikin zati na. Wa man zakarani fi mala'in minan nas, wanda ya tuna da ni ya ambace ni a cikin wasu jama'a na mutane, zakartuhu fi mala'in akthara minhum wa atyab, to zan ambace shi a cikin jama'an da suka fi nashi yawa kuma suka fi nashi tsarkaka. Rawahu Ahmad. Wa inda Tabarani fil Kabir raqam na kaza bilafazi la yadhkuruni abdi fi nafsihi illa dhakartuhu fi mala'in min mala'ikati. Yace ba wani mutum da zai ambace ni a cikin ransa ya tuna da ni face ni kuma na ambace shi a cikin wasu jama'a na mala'ikuna. Wala yadhkuruni fi mala'in illa dhakartuhu fi rafiqil a'la, ba zai ambace ni a cikin wasu jama'a ba face sai na ambace shi a cikin tawagan nan maɗaukaka masu daraja na sama. Wa zakarahu al-Haythami ay fi Majma'iz Zawaid nashi na wannan shafi ko abun nan juz'i na 10 wannan nan ba na kaza. Wa qala isnaduhu hasan, unzur ay ittihafu ay bunnan ko ittihaf ko a wannan ittihafat as-saniyya bil ahadith al-qudussiyya li Muhammad Abdul Rauf al-Haddadi, shi ma kaza kaza, fa fihi fawaidun jamma. Ya kawo waɗannan su ne abun nan ɗin da za mu iya gani nan mu koma. Walamma kanat majalisu dhikri fillahi min al-umuri al-marghubi fiha, kasancewan wurin da ake ambaton Allah, ayi karatu ne, ayi wasu abubuwa da za a yi na ambaton Allah da wasu abubuwa, wurare ne waɗanda ana so ana kwaɗaitar da mutane a kansu. Waqad hatha al-bari azza wa jalla, haka na to saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya kwaɗaitar Wa kadhalika annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan manzon Allah ya kwadaitar ala zalika bi qawlihi majtama qaumun fi baitin min buyutillah, babu wasu mutane da za su taru a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah tabaraka wa ta'ala, yatluna kitaballah, suna karatun littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna koyo suna tattauna ilmomin da ke ciki su ya su tsakaninsu, illa nazalat alaihimus sakina, face wata natsuwa ta sauka gare su, wa ghashiyatuhumur rahma, sannan rahama ta lulluɓe su, wa haffathumul mala'ika, sannan mala'iku su kewaye su, wa zakarahumullahu fi man indahu, sannan Allah zai ambace su daga cikin mutanen bayan Allah da suke kusa da shi ko suke wurinsa. To wannan shine kwadaitarwar da kuma wannan zai sa wasu su kalla cewa kamar abu ne mutlak, cewa to yanzu kenan ranar Juma'a a je a yi irin waɗannan ko a je a yi kaza. Illa anna hunaka amakin wa awqatan yukrahu fiha aqdu mithla hadhihi almajalis. Sai dai fa akwai wasu wurare waɗanda ita shari'a ita ke cewa a yi, ita ke cewa kada a yi. To akwai wasu wurare kuma akwai wasu lokuta wanda aka hana, ba a ce a je a ƙulla wannan halqat a zauna ba a yi karatu ko a yi ta magana. Wa min al-amakin, daga cikin irin waɗannan wuraren da aka ce kada a yi, al-maqabir, wato an hana a je makabarta, aw al-adriha, ko wani hubbari inda aka tanada na abun nan ɗinsu, wuraren kabarurruka ne su ma a je wurin a zauna, aw al-ma'atam, ko kuma wurin zaman makoki, shine ma'atam, wurin da ake zaman makoki, a ce a zauna wurin ai ta yi. Kun ga na gaya maku wasu wuraren za ku ga sun zo suna, in an mutu sai su zo su sa ai ta karatun Alkur'ani a wurin. Idan suna ganin ana kawo sadaka su riƙa karanto ayoyin rahama, idan suka ga ana ba a kawo sadaka su riƙa kawo ayoyin azaba. Kaji ana cewa mamacinka ya mutu, babanka, ana khuduhu fa gullu, ai kaga ka kawo kuɗi ko ba aka baka ji abin nan ba. Ana khuzuhu fa gulluhu, kaga dole ka kawo kuɗi, ko in ba ka ba kuma a ce kai ka wannan tanti ana cewa khuzuhu fa gullu, ko a ce innal mujrimina, kaji an ce mujrimi, wato wanne mujrimi ko kai ko ku da ba kawo kuɗi ba, kaga dole mutum zai kawo sadaka. To in ko ana sa kuɗi ka ji ana cewa innal muttaqina fi jannatin wa nahar, a zaka ce a ya Allah ya Rabb, fi maqadi sidqin inda malikin muqaba, sai kuɗi, sai ka karo kuɗi. Baba ya shiga can, ta dole a kawo kuɗi, ina dai babu. To ma'atam ma'atam kenan, haka suke yi, a gyara wurin, a ɗauko kuɗi, a je a ɗauko tantuna masu kyau, a gyara, a sa fitilu masu ƙyalli, a sa komi wurin na a zauna nan za a yi hira, maza wurin su daban, mata wurin su daban, a ta kawo shayi ana sha ana wannan karatu. Amma fa aje faranti, a sha chocolate, a sha sweet, an saya an aje wannan, kuma ku kuma ga farantin zuba kuɗi. In aka ga masu karatun nan suka ga a kira wannan yayi, a kira wannan yayi, suna ganin ana ta sa kuɗi, to za ku ji ayoyin rahama kuwa da yawa. In ko ba kuɗi, a'a, sai ku ji khuzuhu fa gulluhu. Aka ji yanda za a yi. Saboda haka ko inda aka hada aya fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, ba za su yi wannan ba, ko amma man utiya kitabu bi shimalihi za su fara. Eh, ga bishimal, to baba da bishimal za a bashi, to bari ka gani a kawo kuɗi a juya a dawo bi yamini. Wannan duka wasu abubuwa ne waɗanda aka kirkiro su. Amma al-awqat, lokuta, shi yasa yana da kyau karanta littattafan Ahkamul Janaiz. Akwai littafi ƙarami da makaranta na Ahkamul Janaiz tuntuni, wannan abun nan ba za ka ji duka waɗannan bayanin an yi su a ciki, cewa ga abubuwan da mutane suka ƙirƙiro sababbi daban wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da su ba. Agalabiyan wannan mutuwa da aka yi ta yi lokacin Annabi, mafi yawan su idan aka je aka kai mutum makabarta, daga an gama sa shi a kabarin nan, daga nan kowa zai watse ya kama gaban shi kawai, ba wani maganan wai a dawo har wasu zo su zauna. Wanda bai samu ta'aziyya ba, bai ma ta'aziyya ba, kuma kuna da alaka da shi kusa kusa, ya ganka a makabarta yayi ma, in bai ganka ba shine aka ba dama yana iya biyo ka gida in ya tadda kai. Kai ma ba a ce ka zo ka rashe kai zaune kawai ka ce baka komi saboda haka kana ta jiran su ba. In ya zo ya tadda kai ko ya haɗu da kai a masallaci ko wani abu, shikenan, Allah ya ji kan wanda ya rasu, shikenan. Amma wannan ai ta zaman, ai ta dafa abinci ana kawo suna cinyewa, su ce suna zaman makoki, bayan suna ta gulma, suna ta waya, suna ta gulma, maza da mata su shiga cikin gida suna ta gulma. Ai malam ba daidai ba ne. Har wai a ce maka a nan garin wai an kai ga wai malam wai kawai wajen jana'iza wai ana zaman makoki, wai mutane har suna zuwa wai da cokali da magi da yaji, wai saboda mutum an kawo abinci kawai barbada. Ka ji wani la hawla wala quwwata, ko saboda ana yunwa ne, oho.
Eh? Maza da mata. Akwai mai yawo da cokalin shi. Wayan an mutu kawai yawo da cokali. Kuma ya kira wani ya ce to an fai wata mutuwa mai zafi. Kai ka ɗauka in ka je yana cewa mutuwa mai zafin. Baba, in ka ji an ce mutuwa mai zafi, me za ka ɗauka? Ba wadda ta damai ba? To mai zafi, to akwai abinci a gidan kenan. Wai an yi wata mutuwa babba, to gidan akwai kuɗi, don haka an kawa. Har akwai fa tantin Kaduna, akwai tantin Abuja. Da sun zo wucewa suka ga tantin Abuja sun sani. Ko ba ku taɓa ji ba? A ina, ba ku sani ba ashe. Na? Ni wani yes ne. Oh, na gane, ranar 7 sai a raba kyauta. To ai a tantin Abuja ne ake yi. In ka je yanzu duk gidan da kaga an mutu an ɗauko fentin wannan tantin an sa green white green, to fentin Abuja, tantin Abuja kenan. Su in can sai sun yi wannan abun don a nuna ma bambanci. Su har a mutuwa yanzu ƙoƙari ake a bambanta wanda suke Abuja da wanda suke Kaduna. In ko kaga ordinary tanti an ɗauko fari gaba ɗaya an lafta, ko an ɗauko wani kala, to ya ku bayi ne shi ma da karambani suka je suka ɗauko. To kaji, to su masu bi su gano inda ake jana'izan wata rasuwan mai zafin, da sun ga wannan tantin kala-kala sun gano mai zafi ce. Kuma ga motoci na ana ta ajiyewa, ana fito da abinci a motoci a but, shikenan. Wasu ma yanzu sun kai ga ba ma wai maganan wai a fito da shi ba, restaurant za a je a yi booking na abincin, a ce a kawo plate guda 1000 a gidan abun nan ɗin. Ga mai kaji nan Bashir ya ce akwai inda aka yi mutuwan da aka zo ranar farko kaji 500 aka saya. Saboda an mutu, kaji 500. Washe gari aka sai 350, to daga nan ne aka fara raguwa. Amma a sai guda 500 an daɗe ana yi, ana su gashi nan zanne ai. Ku ji da kanshi, kaji 500. To yanzu da wannan kajin 500 sadaka su aka yi mai sadaka da wannan abin da ya fi mai amfani. Amma yanzu masu zaman makoki sun zo ranar farko sun cinye kaji 500. Wannan kaji kaɗai fa kenan ana magana. To ruwa da suka shafa, kuɗin tantin da aka ɗauko fa, kuɗin abubuwan hidiman da za a yi fa duk na wannan abubuwan, abincin da za a dafa fa, ba kajin su kaɗai za a ci ba. Inda duk kaji an sai kaji 500, to sai an dafa shinkafa, sai an samo ruwa, sai an samo wannan ganyen an jagwalgwala, ko coleslaw ko wane ne wane ne, duk sai an yi shi a haɗa.
Malam, mun je Maiduguri ta'aziyya, za mu ɗauki mota, kuɗin man maka ne da mana.
Eh?
Mun je Maiduguri ta'aziyya. Da za mu dawo, ko aka karɓi mota, don mai dubu
Aka biya kuɗin motar da kuka kashe. To kaga wannan ma ba sai ku so a uwan mata mutu ba, in baban ne ya mutu ku koma. Ba ku ji ta nan ba, ba ku ji abin da ya ce ba ko? Taye sun je Maiduguri jana'iza abin nan suka je ta'aziyya an mutu. To kuɗin man da suka kashe ma na zuwa sai da aka maido masu kuɗin su. Aka zo daidai nisan ka, wanda ya taho daga nesa sosai, wannan 100,000, wannan 50,000, wannan 100,000, wannan 50,000, haka aka maimaida masu kuɗin man da suka sha suka je ta'aziyya. To kaga in baban ne ya mutu ce Allah ya ƙaro wata, maman ma mu dawo. A shikenan ma. To kaji, Allah ya shirya da mu. Kuma wallahi wani lokaci wani idan ya mutu kaga hidiman da ake yi mai bayan ya mutun nan, sai ka sha mamaki. Sai ka koma kai tunani ka ce Allah ya sa wannan da ake ma hidiman nan bayan ya mutu sadda yake raye haka aka kula da shi. Amma haka ne? Wallahi ina gaya maku wani sadda yake raye azabar da ya ci. To yanzu nan da ake mai wannan hidiman ta abinci da kayan hidima, murna ake ya tafi ko bakin ciki ake ya tafi? Sai ku auna da kanku. Yana raye ba a ciyar da shi ba, ba a shayar da shi ba, ba a yi mashi sutura ba, ba a yi mai gata ba, sai bayan da ya mutu sai ka komo ana ta ɗauko abinci ana kawowa gidan ana ta ci. Malam Bakar, to yanzu murnan ya bakin cikin ya mutu ake ko murnan ya tafi, ai waliman ya tafi? Na? To ka gani, wallahi walima ce. Sau da shi yasa wani malami yake cewa kawai da yawa yanzu mutane in an mutu walima suke yi na ka mutum, ba wai bakin ciki suke ba. Inda da gaske ne sadda kake rayan sun ma wannan shagalin kaci, ko ka kira abokanka sun maku shagali kunci. Amma yanzu ka mutu kawai suna ta ɗauko abinci suna yanke, ko su yanke sa. Da sadda kake rayan sun yanke sa a matsayinka na babansu kai sadaka da kai da ka ba abokanka su ci.
In da gaske kake ƴaƴanka na son albarka ka ji daɗi, ai kana raye sai su ɗau sawo sa ɗin su yanke su ce baba ga sa nan mun so maka yanke ku ci ka san ma abokanka su ma a gane Allah ya mana buɗi su mana addu'a ƙara jin daɗi. Suna yin haka? Amma da ka mutu sai su ɗauko sa su yanke a gida, wai ka mutu an yanka sa, har a riƙa da labari, mutane na ba da labari suna cewa ka amma bawan Allah nan wallahi da ya mutu gidan sa aka yanka, ba abin da ba mu ci ba gidan. To na bakin cikin ya mutu ne koko na murnan ya tafi ya mutu? Walima kawai suke yi da wayo, wallahi walima suke yi su fita kunya, waje ma sun ji kunya. Wanda kuma aka zo za a yi irin wannan din da ya ce ya ƙi, sai wani ya zo ya ce marowacin banza, mun san abin da ya sa ba za ka yi ba, ba ka so kashe kuɗi, to mu ko nawa ne za mu kashe ma baba saboda shi ya haife mu, za mu tabbatar da mun mai duk abin da ya kamata tun da ya mutu mu mai a ci a sha sosai. Dan banza ba murna kake ba kenan? Kai dan kirki ne da wannan magana? Da kai mai kirkin mana sadda yake raye. Maganan banza daga wurin mutanen banza. Ƙarya ne wallahi. Daga yawa ƙarya suke yi. Ammal auqatu kuma ma in ma an ɗauki wannan to za a mai da jana'izan kenan, daga nan ita ma in ta zo ta mutu sai ta bakka da bashi. Kai da ake so in an bar mamacin ne, in an bar shi ana bin bashi, ku nemi yadda za ku biya mai. To kai yanzu in aka yi mutuwa a gidanku saboda wannan bid'o'in da aka kirkiro, sai kuma ta sa kai ma ka zama mai bashi, ana bin ka bashi. In baka da kuɗi ba dole sai ka ciwo ba, ka ɗauko buhun shinkafa? Ko a taru kawai shikenan da an mutu sai a ce to yanzu an dawo daga makabarta, saboda haka mu yi zo mu yi brief, mu yi emergency meeting. Kai nawa zaka kawo? Dan dole yanzu nan za a yi kwana nawa ana ta cin abinci, za a sai ruwa, za a sai shinkafa, za a sai kayan girkin ma, manya-manyan kulolin da za a zuba abincin, koko za a je wajen mai abinci te a ba da tukane da wane ne da wanda za a yi, koko a je wajen mai abinci a ce a yi bukin a nawa za a biya, kai nawa za ka iya kawowa? Wanda ya ce mu wata biyu dama ba a biya mu ba, a ce dama kai ai na san ka. To ƙarshen ta dai a ce to shikenan yanzu dai abin da za a yi a san yanda za a yi korance a biya, in an gama tattala gado an yi rabo mun cire. In ya zama bala'i. Saboda haka wannan ba daidai ba ne, bidiyoyi abin nan ne. To amma dai ba nan muke magana ba. Wa amma al-awqat, wannan ba wurare ba ne, amma lokuta wanda aka hana a irin wannan, fa minha qabla salatil juma'a, daga ciki akwai gabanin juma'a mutane su je su yi halaqat a cikin masallaci, wannan ba bai da kyau. An so ne kawai wanda duk ya je da wuri ya zauna ya ji abin da ake jira, ko shi ya ta yin askar ɗin shi. Ko da wannan karatuttukan da kuke ganin fa muna yi free kuduban nan, gaskiya ba su ba ne asali. Amma aslan juma'a a je wanda ya je da wuri a bar kowa ne ya ta yin aikin da ya kamata yi. Ya ta tasbihi ne, in karanta Qur'ani zai yi ya ta yi, in tasbihi zai yi ya ta yi, in ma me zai yi ya ta yi, in sallah zai ta yi. Da yawa mutane sun jahilci cewa sallolin nan na ranar juma'a ba su da iyaka. Wani idan ya shiga ya raka'a guda biyu sai ya zaman shi, kai kuma idan ka tashi zaka ƙaro biyu sai kai ma ya nemi ka zauna, ya ce maka ai ba a ce ba, kai ne baka sani ba. Amma magabata wani yana zuwa kafin sallan juma'a liman ya shigo yakan yi raka'o'i har 36 ma. Ku karanta cikin wannan kutayyib ɗin da aka ba ku ran nan wanda aka rarraba ma waɗanda suka samu nan, a ciki za ku gama. Yauwa gashi nan ma, barakallahu fi, gashi nan ma, gashi nan ba ni nan. Kun gan shi nan cikin wannan aka ce la tansa fi yawmil juma'ati ashara waqafatin tadhkiriyya. Kada ka manta a ranar juma'a, kada ka manta. Malam Abubakar, an gama kai ka zo kan shi guda ɗaya, wutan baka da lafiya ran nan kuma kai zaka kai shi wani wuri. Ina da shi. Saboda haka la tansa, ai aka ce fi yawmil juma'ati ashara waqafatin tadhkiriyya. Kada ka manta abubuwan da ya kamata ka tuna guda 10 a ranar juma'a, suna da gayatu ahammiya waɗanda bai kamata mutum ya manta da su ba. To shine nan sai ya magana a ciki, ina ganin zan iya gano wurin cikin sauri fi ujala ku gani. An yi maganan yi waɗannan rakawoyin. Malam Abubakar ka karanta shi ne mu mai wurin kafin a gama saboda mu gani wanda yana yin rakawoyi har 30 da ga wata takarda a cikin littafin ta faɗo. Saboda haka waɗannan ba iyakance ma ba, in ka ga dama ka samu kayi da yawa. Yauwa gashi nan yake cewa a ina ne ma na wa qala Uqbatu bin Alqama dakhala al-Auza'i al-masjid yawm al-jum'ati Fa hasaitu alaihi qabla khurujil imami salatahu 34 raka'a. Kun ji ko? Imamul Auza'i, ka san ko jijjige ne daga cikin a'imma. Wani Uqba bin Alqama yake cewa shi ya ga Imamul Auza'i ya shiga masallaci ranar Juma'a, fa ahsaitu alaihi qabla khurujil imam ay salatahu, sai na lissafa raka'o'in da yayi kafin liman ya fito, 34 raka'a, sai da na ƙirga raka'o'i 34. Wa kana qiyamuhu wa ruku'uhu wa sujuduhu hasanan kullahu, sannan kuma da ruku'unsa da sujadan da yake dukkan su masu kyau ne. Kuma in kana son hujjan tana can Ajrh wa Ta'dil li Ibn Abi Hatim, kadiba wurin akwai. Sannan akwai wani thalathun wa raka'a yusinuha kullaha, fa billahi qulli mata hadara hadha lil jami', yaushe ya zo wannan wurin in haka ne. Saboda haka dai a takeice wannan ita ta isa hujja. 24 in ka ga dama, 34 in ka ga dama, ko gaba da haka ma in kai, ya danganta ga sadda ka je da kuma sadda liman din ya zo. In ko ka je da wuri ne ƙarshe kai biyu kaɗai za ka iya yi, shikenan. Amma in ka tashi kana ƙara, ba wanda zai riƙe kai ce maka wai ba haka ba ne. In sallah kake so kai ta sallah, in karatu kake so kai ta yi, kai in har wata sura kake so ka karanta a wurin a cikin ranar Juma'a kake so karanta ta kuma baka iya ba, ka samu ka riƙe litta Qur'anin kana karantawa haka karance ta a cikin karatun. Domin sallar nafila ya halatta in baka iya Qur'ani ba ko kana so ka karanta wata sura, ya halatta ka riƙe Qur'anin kana karantawa. Ta farilla ce aka ce a'a, ba a ce ba, saboda ita ta farilla ba dole ne ai sai kai wata sura ba, wadda ta sauka gare ka karanta ta kawai shikenan. Amma in ta nafila ce ka samu ka riƙe Qur'anin ka karanta, ko kuma in kana zaune bacci na damun ka, shikenan sai ka tashi tsaye ka kabbarta sallah kake yi, ka riƙe Qur'anin kai ta karanta, kai ta karanta, kai ta karanta har ka kai wajen inda za ka yi ruku'u, shikenan, saboda ka raya lokacin. Ya danganta, in ka ga dama kai ta salati. To amma yawanci yanzu mutane ba su son zuwa makaranta, saboda haka sai a yi amfani da wannan dama a ce bari a ɗan yi amfani a ilmantar da su, amma ba ita ce asali ba. Asali shine a yi tsit, kowa ya aikin gaban shi a ranar Juma'a in an je daga awa farko har awa ta ƙarshe har liman ya zo. To amma in an gama sallar Juma'a sai wasu suka yi tunanin za su ware can su yi wani abu na ilimin su, wannan za su ware can su yi wani abu na ilimin su, to shi muke magana yanzu kuma. Ya fito ko? Wannan ya halatta. Ya fito? A daure fa a gane. To saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Saboda haka sai aka yi abun nan, ina ne nake? Wani Abdullahi bin Amr ay radiyallahu anhu qala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah, naha an yuhallaqa fil masjid yawm al jum'ati qabla salah. Annabi ya hana ai wata halka a cikin masallaci ranar Juma'a kafin ai sallah. To amma kaga ma in an kalli koda wancan shi wanda za a ce na ai kaga shi ba halka ake yi ba, tunda mutum ɗaya ne ke magana, wataƙila a zauna a riƙa jin irin wannan da dama dama, domin ba zai kai irin wancan ba. Amma ai gungu gungu, to ma mu masallatan da muke da su ma ina za a yi gungu gungu? Masallaci dan tsut, a ina za a yi gungun a zauna? Can fankata fankata ne masallatan, amma duk da haka ana ganin wasu na can, wasu na can, hankali zai tafi can. To ana son kowa yi. Wal hikmatu min dhalika, hikiman wannan, hatta la yakuna hunaka izdiwajiyya, kada a samu cakudewa fin nusuhi na maganganun da ake mutane, shine kawai hikima. Amma in an ga ba wannan, to masallacin da girma, masallacin da nisa, ta yadda wasu suna iya yin wani abu ta can na ilimi ko na wani abu, ba komai wannan. Wa illa da'at mahiyatul fa'idatu min al-khutbati, in ko ba haka ba kaga asalin fa'idan khutban za ta zama bata samu ba kenan. Falau uqimat hadhihi ad-durus wal mawa'iz qabla al-khutbati lama tahaqqaqat al-fa'idatu al-marjuwa min al-khutbah. Idan aka tsaye da irin waɗannan wa'azojin ko waɗannan karatuttuka da ake yi gabanin Juma'a, to zai zama huɗubar Juma'a an mahimmancin ta an sakwarkwata shi. Wallati yukhatibu fiha al-imam jumu'al muslimin, wanda kuma a ciki ne mai liman yake kiran dukkan musulmi, nasihan lahum wa mudhakkiran iyyahum bi fi'lil khairati, yana masu nasiha su aikata ayyukan alkhairi, wa yuhadhdhiruhum min fi'li sharri wal munkarat, yana masu gargaɗi akan aikata sharri ko kuma abubuwan da ba a so. Lidha kariha al ulama, dan haka ne malamai suka ce suka kyamata, ba laifi ba ne wanda za a ce ya kai haram. Malamai suka kyamaci iqamatu mithla hadhihi al hilaq fil masajidi qabla salati al jum'ati, kada a tsaye da irin waɗannan halƙoƙi wato ranar Juma'a Gabanin sallar Juma'a, a bari sai bayan Juma'a. To amma kaga wannan na maganar mutum ɗaya da wani abu ne, in an ga akwai maslaha, kullum mutane sukan yi tsarin su, in suka ga akwai wani abu na maslaha da za a yi na wani abu, wannan yana da amfani sai a yi, yana da fa'ida. Tunda in an yi wannan free kutuban da ake yi ko wani abu zai sa mutane su fahimci ko inda suke liman ake fassara kutubar da limamin zai yi, ko kuma aka ga wani abu da ya damu mutane, wani ya zo ya magana a kan shi kafin mutane su zo da yawa, tunda mutane ko kuma wanda suke da fa'ida suna so su ji karatu, su zo su ji waɗannan fa'idodin, kaga an amfanar da su kuma ranar Juma'a. To wannan in an ga akwai fa'ida babu laifi. Wala daira min iqamatiha ba'da salati al-asr mathalan, amma babu laifi bayan sallar la'asar ayi kawai ayi wannan halaqat ko na wani abu. Wal amru fihi baraka, yin haka kuma akwai albarka, wasi'atun, kuma akwai yalwa, ba wai dole ba ne, wanda ya ga dama yayi, wanda bai ga dama yayi ba, bi fadlillahi ta'ala. Ya fito ko? To na ganin shi ma wannan dai dole sai dai nan din. Hukumu man akala thawman aw baslan qabla salati al-jum'ati. Na'am. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربنا يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا، بارك.